Littafin Zaman Kanta Take, kashi na 5. Nimra ta ce, "Idan kin isa ki biyo ni, wallahi Allah sai na tara miki mutane. Ashe ba daɗi, ki bani kuɗina na sauke miki akuya. Idan baki bani ba, wallahi daga nan sai gurin mai dabba. Ina zuwa bakin kasuwa magana ta ƙare. Cas da cire min kuɗina a bani." Allah sarki, wanda ya gabata a nan muka dakata. Na gode sosai. Salati ta sake. Anya kuwa ina da hankali? Nimra ta ce, "Asibitin mahaukata ne a kaina. Wallahi Allah ba ki gado halin uwarki ba Nazifa, mutumiyar kirki, oho dai," ta faɗa tana fita da sauri. Uwani ta ɗauki mayafinta da yake kan igiya ta bi ta a guje. Nimra gudu ta saka akuya sai ihu yake yi. Haba baiwar Allah, kamar ba matar aure ba kina bin wannan yarinyar, me ya zafi haka, cewar wata mata da ta zo shigewa. Wannan kenan. Hidaya ce zaune a falo tana ta faman chatting a group ɗinsu na manyan matan masu kuɗi. Kawai ta ji wayan tana ringing. Dubawa ta yi ta ga ai bebinta ne. "Hello Alhaji." "Haba Hidaya, tun yaushe nake ta kiran layinki amma ba kya ɗagawa?" "Wallahi Alhaji ka gani ina gida, wallahi mijin nawa nan ne ya fiye nacin tsiya. Gashi baya taɓuka komai amma sai jaraban zama a gida. Wallahi ni na rasa ma yau me yasa ya zauna a gida ne. To yanzu ya, na zo fa ina waje. Da Allah ki fito mu ƙarisa." "Haba, ka zo kana waje?" "Wallahi ina waje." "To ai ina ga kawai gara ka shigo saboda mun yi waya da shi ya ce mini ba zai dawo da wuri ba sai kai zuwa mangariba ko isha ma kafin nan ya dawo. Kaga muna da awanni barkatai. Kawai ka shigo. Kina ga ba damuwa Hidaya?" "Haba Alhaji, kar ka damu, wallahi ba komai." Nisawa ya yi ya washe bakinsa ya ce, "A'a ba komai, ki ce giwa ta faɗi kenan." Ta ce, "Wallahi." Fitowa ya yi a motansa ya shigo kai tsaye kamar wani gidansa. Yana zuwa ko ya samu Hidaya daga ita sai pant sai kuma brace a jikinta. Tana zaune akan kujera mai biyu ta ɗaura ƙafanta ɗaya akan ɗaya. Tana ta faman latsa wayan da yake hannunta. Wani yawu ya haɗiye maƙwat saboda yadda ya kalla suran Hidaya, babu laifi mace ce har mace, ta cika ta boƙare. Saura kawai a sa mata yayi abun da kawai ya rage. Tana ganinsa kuwa ta taso tana wani karairaya ta ajiye wayanta akan kujera. Tana ƙarisowa gaban Alhajin nata ya rungume ta a jikinsa. Yana rungumanta zalmalulunsa ne ya bugi wani iska ya taso bal a cikin wando ya ɗaga. Ji ta yi abu ya tokare ta ta baya. Ta sa hannunta kawai ta ji ai zalmalulun Alhajinta ne. Ta ce, "Wow Alhaji, irin wannan hanzari hakan nan, ka ce dai ka riga malam masallaci." Alhaji ya ce, "Ke dai Hidaya ki bari kawai, ni na san me nake ji." "Allah Alhaji na, wallahi tallahi na gaya maka." Haka Hidaya tun a falo ta ci gaba da ƙoƙarin zarewa Alhajin nata kayan jikinsa. Haka ta raba shi da kayan jikin shi gaba ɗaya, daga sai hajiyarsa sai dukan iska take yi babu abinci. Lean down ta yi a gabansa tana ta wasa da two ball ɗinsa, sannan zalmalulunsa kuma ya tashi ya tsaya ya yi gallin gal. Shi kaɗai ya san wani irin daɗi yake ji, wani irin gurnani Alhajin yake yi yana shafa kan Hidaya, ga ta da gashi a kanta, dama already ba ta yi kitso ba. Haka yake shafa kanta yana lumshe idanuwansa kamar ba shi ba. Ji yake wani abu na masa zik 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 inda Hidaya ta dage da shafa two ball ɗinsa. Daga bisani sa mata ya yi zalmalulunsa a bakinta tana tsotsa tana wani ta sa Alhaji a wani hali wanda shi kansa bai san a wani hali yake ciki ba. Sai wani ihu yake yana, "A wayyo ash kash wayyo a a wayyo a kash a." Shi kaɗai Alhaji ya san a wani duniya yake ciki. Ai ji yayi gaba ɗaya ƙafafuwansa ya kasa riƙe sa. Ɗaukan ta ya caɓat, babu inda ya dire ta sai ƙwaryan ɗakin ta. Ya dire ta akan gado. Hawa gadon shi ma ya manna ta a jikinsa.
Kuma already babu kaya a jikinsu. Sai wasa yake da na shanunta wanda already sun riga sun cicciko ƙirjinta, sun taso sun tsaya sun yi gallin gal. Da gani an kwana biyu ba taɓa su ba, saboda suna tsaye suna ta mama mutum gwaliyo da zolaya saboda ba cika taɓa su ba.
Wannan kenan. Dub dub. Cewar Uwani. Matar bata kula ta ba, ta yi gaba abinta. Nimra sosai take gudu da akuya, ganin ta yi wa Uwani nisa sai ta saita tafiyarta. Da sauri Uwani ta ƙaraso inda take. Tana ganin haka sai ta kuma kwasa wani irin ihu akuya ta sake, ita ma cin birki ta yi, amma ina, sai da motar nan ta yi gaba da ita, akuya kuma ta yi tsalle ta fita a guje tana zabga ihu, "A a a!" Wani Uwani tana ganin haka ta bi akuyar ta. Gashi ai cewa ai shi Ubangiji ba azzalumin bawansa ba ne, tunda ban da haƙƙin kin kalla alhakinki ya kama ni. Nimra kuwa ta dinga yi wani irin ihu saboda already ta riga ta ji rauni a ƙafanta. Ji take kamar ba ƙafarta ba ne, ji take tamkar ba ta taɓa jin wani daɗi a duniya ba. Mai motar fitowa yayi yana cewa, "Ai wannan hauka ne, ki biyo kan titi kina gudu, hon nawa na yi miki, banza kawai." Da ƙyar ta iya tashi ta ce, "Wallahi Allah, Allah ya isa ban yafe maka ba, ai wannan rashin mutunci ne. Maimakon ka bani haƙuri sai ka tsaya kana ta wani zazzagi na, kana faɗa min maganar banza." Komawa cikin motarsa yayi yana cewa, "Allah ya isanki, ba zai kama ni ba." Nimra da sauri ta ga ƙusa da ya soki ƙafafuwanta, ta cire tana ta ajiyar zuciya. Mai motar kuwa jan motarsa yayi ya share ta a wajen ɗin. Da ƙyar ta ƙaraso gida, a zaune ta tarar da Malam yana kwance da mafifici a hannunsa. Halifa yana kusa da shi yana cin gyaɗa. "Lafiya na ga ƙafarki da rauni?" Malam ya faɗa yana tashi zaune. Zama Nimra ta yi ta fashe da kuka ta ce, "Malam, na je gidan Uwani ce shine mai mota ya buge ni." "Ba na ce miki ki bar ta ba don Allah, ba na ce ki bar ta da Allah ba, tunda ke ba kya ji, kunnen ki kunnen ƙashi ne ko? Ta ci kuɗin mana, amma shine kika ƙyale ta ko kika je kika haƙe mata." Share hawaye ta yi ta ce, "Malam, yaushe za ni wurin Goggo?" "Ranar da duk kika ga dama," ya faɗa yana komawa kwanciyar da ya yi. Tashi ta yi tana shiga cikin gidan. Wanke ƙafarta ta yi ta shiga ɗakin su Fatima. Fatima ce sai Umaima suna zaune suna hira. Kwanciya ta yi akan matashiyar tabarmarta, duk ta bi ta yage filo, ta jawo ta ɗaga kanta da shi ta ce, "Don girman Allah Umaima, ɗauko min fifita ki yi min don na samu sauƙi kaɗan a jikina." Fatima ta ce, ai in kika ji wannan Fatima ta ce, "A ina kika ji wannan ciwon?" Nimra ta ce, "Mota ce ta buge ni." "Allah ya sauwaƙe," cewar Fatima. Umaima ta ce, "Amin ya Allah, gaskiya kin ga girkin nan dare zai mini in na tsaya miki fifitan nan kawai, don Allah ki yi haƙuri." Nimra ta ce, "Don Allah kina gamawa ki kwasa min nawa. Mamanku muguwa ce, ba bani za ta yi ba, sai ta ce na yi sana'a na samu kuɗi. Ita ma sana'a ta yi ta samu kuɗi ta girka wannan abincin. Don Allah ki rufa min asiri, don Allah kin ji?" Umaima ta ce, "To Nimra." A hankali bacci ya fara ɗaukar ta. Wannan kenan. NDC kwata. Ma'aruf, wannan duk zancen banza ne kawai, ka san yayanku ba zai taɓa aure ba ba tare da na sani ba, cewar Hajiya Zakiya. Ma'aruf ya ce, "Haka ne, daman kawai faɗa miki na yi don ki san abin da yake tafiya. Dama kawai faɗa miki na yi domin ki shina. Ina su Mami?" Ta yi bacci, shi kuma Faruk yana gurin su Jummai. Tashi yayi yana cewa, "Ga wannan cakulet ɗin, ki basa Ki ajiye mata ledan shopping ɗin, kin ji ko? Ta ce, to shikenan. Tana mayar da hankalinta wurin labaran da ake yi. Gabanta ne ya faɗi lokacin da aka hasko picture ɗin Maruf ya riƙe wata mace wacce bata san ko wace ce ba. Tsayawa ta yi tana jin me ake faɗa a kan hakan. A yau ne Laraba ake zargin shahararren ɗan kasuwan nan Alhaji Sahir Dalhat ya ɗaura aure, amma na sirri. Hankalin mutane ya rabu kashi biyu. Wasu suna cewa wace ce mai sa'ar da ta samu nasarar auren shahararren ɗan kasuwan nan mai faɗa a ji namba ɗaya a ƙasar nan tamu. Ɗaya ɓangaren kuma inda 'yan yarfe suke cewa ba aure ya yi ba, budurwarsa ce. To zantuka dai kala-kala. Mun yi ƙoƙarin jin ta bakinsa amma abin ya faskara, domin na tuntuɓi mai magana da yawun bakinsa ya ce mu dai jira komai ake ciki za mu gani. Wannan kenan. Tuffa ta ɗauka ta gutsura tana mamaki, to ko dai gaskiya ne, amma ai ta san wane ne Sahir, ba zai taɓa yi mata haka ba, duk yadda aka yi akwai wata a ƙasa. Ɗaukar wayarta ta yi tana ƙoƙarin kiransa, sai gashi nan ma ya shigo, hannunsa riƙe da Faruk. Ajiye wayar ta yi ta ce, ka ga daɗin ku ya zo ko? Saboda ta ga bakin yaron ya ƙi rufuwa. Sahir durƙusawa ya yi ya ce, Hajiya ina wuni? Hajiya ta ce, lafiya ƙalau alhamdulillah. Zama ya yi a kusa da Faruk ya hau kan cinyarsa yana dariya tare da riƙe hannun baban nasa. Tausayinsu ne duka ya kama ta, ta ce, Sahir a kawo maka abinci ne? Sahir ya ce, eh, amma ba wannan yarinyar ba ce ta yi ko? Yana nufin Hisan. Murmushi ta ce, ni ce na yi saboda yau bana sha'awar cin wayannan girke-girken nasu. Su shi suke kullum a ce ba su da abinci sai kayan maiƙo. Ni yanzu shekaruna sun ja, ga rashin lafiya dama ina fama da ita. Da kaina na yi tuwon shinkafa miyar kuɓewa, idan za ka ci zan zuba maka. Sahir ya ce, eh zan ci. Baba Jummai, Baba Jummai. Da sauri matar da ta fito ba wata babba bace. Ba wata babba bace, don Hajiya ta girme ta sosai. Ta ce, Hajiya gani, zuba wa Sahir wannan ragowar abincin. Yallaɓai ina wuni, sannu da zuwa, ta faɗa tana durƙusawa. Amsa yayi yana tambayar ta, ya aiki? Alhamdulillah. Ta juya ta bar gurin. Faruk ma da murmushi babu abin da yake can ya ce, Daddy da ni za ka tafi ko mu dinga yin breakfast tare?
Wannan kenan. Gefen Hidaya kuwa da Alhajinta ba ƙaramin sha'aninsu suke yi ba, saboda Alhaji tun da ya leƙa idonsa ya kalla Hidaya ba ƙaramin kuɗi yake bata ba. Ita kuma dama already in ba ku manta ba Hidaya mayyan kuɗi ce. Dan yanzu haka ma kafin ya fara mu'amala da ita abin da ya tura mata account ɗinta shine miliyan 20. Sannan ta bashi kai bori ya hau. Haka Alhajin nata yake ta faman sarrafa ta yadda yake da buƙata. Ita ma duba da yanayin ta gane hannunta ba ƙaramin wasa take da ilahirin jikinsa ba, dan sandan girmansa kan ko in ce zalmalolunsa ta tsotsa iya yadda ya kamata. Tana ta wasa da kan kaciyansa a bakinta tana tsotsa, shi kuma sai faman zurma ihu yake saboda ta riga ta fidda Alhaji a cikin hayyacinsa, shi kaɗai ya san me yake ji. Da wannan tunanin ɗin Alhaji ya fara ƙoƙarin neman hanyarsa. Ai bata ankare ba sai ji ta yi abun ya cika mata maranta. Ai wani buɗe baki ta yi za ta sa ihu. Alhaji ya ce, haba don Allah 'yan mata na, menene haka? Me ya faru Hidayata? Ta ce, Alhaji ai na ji abun ne ya shige ni. Wani ihun daɗi take yi, ah wayyo, ah kai shi wayyo Allah, oh wai ah Alhaji wayyo ah. Alhajin ma kanshi bai san lokacin da ya fara sa ihu ba, shi ma yana faman ihun daɗi yana oh my God, oh ah, ah kai wayyo ah ah Alhaji daɗi ah wayyo. Ai daga bisani Alhaji ɗaga ta yayi ya sunkuyar da ita ta ƙara masa wani sabon goho.
Ba ƙaramin ƙara zura mata Alhaji ya dinga yi ba, yana famfata wani salon gwatso yake mata wanda shi kansa bai san ya aka yi ya iya wannan gwatson ba, kawai dai ya kalle shi yana yi nan. Ita kuma Hidaya sai buɗe baki take yi tana ta faman zuba ihu yadda take jin abubuwa sun kai mata karo. Allah sarki. Duka duka ni ma naku ɗan Bello a nan zan dakata, mu haɗu a littafi na gaba. Na gode.